Me haka?
Kamar ya? A, me haka?
Da ganin wannan ba ɗana ba ne.
Haba Alhaji, ka daina furta irin wannan kalaman, bai kamata ba.
Wallahi wannan injinina ne, wallahi ba zai yi min haka ba.
Ni ɗanka ne, ko kana so ko ba ka so, ni ɗanka ne, jininka.
Saratu, ina tambaye ki. Da wa kika je kika ta'amula, kika samo min wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamar yadda kuka ji a kanin labarin namu a daren jiya, wani matashi ya gamu da ajalinsa a hannun wasu da ba a san ko su wane ne ba a lokacin da zai zance gidan budurwar da zai aura. Wannan dai al'amari ya faru ne a unguwar Kawo, kuma lokacin da hakan ta faru dare bai nisa sosai ba. Ba mu samu damar jin ta bakin masoyiyar wannan matashi, amma mun samu tattaunawa da mahaifiyarta wacce ta yi mana bayani kamar haka.
Hajiya, da Allah me za ki iya gaya min? Me za ki iya faɗa kan abin da ya same ku? Babu abin da zan iya cewa. Sai dai na bar wa Allah, saboda Allah shi ne mai komai mai kowa. Sannu. Don Allah ko akwai wasu abubuwan da za ki iya tunowa game da mutanen nan don ya taimaka a neme su a kuma yanka musu hukunci kan abin da suka yi? Sun riga sun fore ni da akan idan na furta wani abu a kansu, komai zai iya faruwa a kaina saboda sun yi yunƙurin za su hallaka min 'yata, ita kaɗai ya rage min a rayuwa. Allah Ubangiji ya ƙara muku haƙuri. Amin, na gode.
Ba na raba ɗayan biyu. Najib ne shi ya yi wannan mummunan aiki. Kuma ya zama dole na taimake su, ko da wannan ne zai zama ƙarshe a rayuwata.
Ahmad, me yasa tuntuni ba gaya ba yana da bindiga ba, kuma har ya kai da shaye-shaye, kuma ya kai mizanin ma yanzu yana shan giya?
Ka gafarce ni Alhaji, ba na so na dinga yin abin da zan dinga shiga tsakaninka da ɗanka. Fata na ya zama nagari kamar yadda kake nagari. Shi ne fata na.
Ni ma haka nake fata. Dole ne in ɗauki mataki a kansa. Yanzu abin da nake so da kai, ka tashi mu je ka raka ni inda yake.
Ina da shawara Alhaji.
Menene shawarar? Faɗa min ita yanzu.
Kada ka ɗauki mataki yanzu ranka a ɓaci. Saboda zuciyar mai fushi ba abin da take shuka masa face aikin da na sani.
Shikenan, zan kafa masa tarko don in gani da idanuna. Ga duk irin abin da yake da idanuna.
Najib, Najib, kai! Ka tashi ka dawo cikin hayyacinka, magana za mu yi da kai.
Wai ke momi, kullum ina gaya miki ina bacci, ni ba na so ana tashi na, ke kullum sai ki zo ki dinga tashin mutum yana bacci.
Kai, rufe min baki. Magana nake so mu yi da kai. Munafikin yaron nan Amadu yana nema ya rusa ka a gurin mahaifinka, saboda haka kai azama ka tashi ka je ka same su.
To ban gane yana nema ya rusa ni a gurin dad ba, momi.
Ka tsaya ka saurare ni, ka ji abin da zan gaya maka.
Ka daina mamaki, giyar ce da gaske kake gani. Na san dama an gaya maka ni ina shan giya. To ina sha gata kuma ina amfani da wannan. Kuma babu yadda za a yi da ni. Nan gani nan bari.
Yauwa Alhaji, dama tun ɗazu nake jiran ka, abinci ya kammala ina ta so in zo in jera.
Ba wannan ci ta kani ba. Biyo ni kawai. Ki biyo ni ce.
Daman ka san an ci sai munafukai sun ƙare a duniya, duniya za ta zauna lafiya. Na tabbata kana ɗaya daga cikinsu, don haka yanzu zan kashe ka.
Kana jin me haka?
Kamar ya? A, me haka?
Da ganin wannan ba ɗana ba ne.
Haba Alhaji, ka daina furta irin wannan kalaman, bai kamata ba.
Wallahi wannan injinina ne, wallahi ba zai yi min haka ba.
Ni ɗanka ne, ko kana so ko ba ka so, ni ɗanka ne, jininka.
Saratu, ina tambaye ki. Da wa kika je kika ta'amula, kika samo min wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Alhaji, wani irin furuci ne wannan? Wannan kalma bata kamata ba.
Haba Alhaji, kada ka yi haka mana. Kowane mumini akwai irin jarrabar da Allah yake zuwa masa da shi. Wani ta kuɗi, wani ta 'ya'ya, wani ta iyaye. Kai kanka kana ciki. Kada ka fitilcewa Allah abin da ya maka mana.
Ahmad.
Alhaji, Alhaji, ka mana ɗauki, la ilaha illallah.
Wallahi tsoho ka tashi. Idan ma ƙarya kake zan zazzage maka alburushin nan, ƙarya yake.
Kai Najib, wanda yake damun ka ne?
In ma ya mutu ma kwanansa ne dama ya ƙare, ya riga ya gaji. A sha ruwa ba laifi ba ne.
Ashe mai gida yana asibiti. Yasin ban sani ba. Tun jiya shi yasa ban zo ne maka jaje ba.
Ya maganar Gimbiya? Har yanzu masu gaisuwa suna ta zirga-zirga ko sun ɗauke kafa a gidan? Ka san dalilin hakan ne yasa na ce ka zauna a unguwar.
Har yanzu akwai sauran mutane da suke zirga-zirga, amma an samu sauƙi ba kamar jiya da shekaran jiya ba.
Dakata. Ka san ni ba zan iya zama ba bibi na a kusa da ni ba. Don haka ina so ka shirya ka ɗauko mutane kamar mutum biyar. Ina so gobe za mu je gidan su Bibi kuma za a ɗaura mana aure da ita, sannan zan ɗauko tanto da ita. Ina fata ka fahimce ni.
Amma fa oga.
Dakata. Za ka iya tafiya. Ko a wane hali gimbiyata take ciki Allahu ya alamu. Amma na san abin da zan yi. I know what to do.
Umma, ina cikin mawuyacin hali, a cikin damuwa Umma. Kawai ki faɗa wa jami'an tsaro, in ya so su zo su kashe ni in huta da wannan bakin cikin da nake ciki.
Ki saurare ni, ki ji abin da zan faɗa miki. Ko da ba zai amfana miki da komai ba.
Ina sauraron ki Umma, faɗa min abin da ke so ki sanar da ni.
Fauziya, alƙawarin da na ɗauko wa mahaifinki shi nake so na faɗa miki, ki saurare ni. Lokaci ya yi da za ki taimaka min na sauke wannan alƙawari da na ɗaukan masa.
Wani alkawari ka ɗauka wa mahaifina Umma?
Ciwon daji ne ya kashe mahaifinki. Asibitoci da dama mun zagaya mun kewaya, amma ba mu yi dace ba har Allah ya ajalinsa.
Sai da ta kai da ni da mahaifinki muna zama muna kuka, sai da ya kai ana wulaƙanta mu duk asibitin da muka tafi. A cikin wannan yanayin ne har ta kai na yi masa alkawari ko da bayan ransa zan tsaya in kula da karatunki. Zan baki dukkanin kulawa da ya dace uwa ta bai wa 'yarsa, kuma ki samu ƙwarin gwiwa da za ki karatunki ki zama likita. Likita mai tausayi, mai tausayin marasa lafiya, wacce ba ta bambance talaka da mai kuɗi a cikin aikinta.
Umma, mahaifina yana da fata mai kyau a kaina, kuma yana da kyakkyawan buri ga al'ummarsa. Sai dai ban san ta inda zan ga daman cika burinsa ba. Kaicon rayuwata da na ci karo da azzalumai.
Kada ki yanke ƙauna 'yata, har yanzu kina da dama cikan burin mahaifinki.
Umma, wace dama nake da ita?
Zan baki adireshin garin mahaifinki a can garin Sudan. Yana da ƙaninsa mai tausayi, mai taimakawa kowa. Zai taimaka miki da dukkan abubuwan da kike so domin cikan burinki.
Umma, ko gaba da Sudan ne zan iya zuwa domin burin mahaifina ya cika. Amma Umma, kuma ta yaya zan kauce wannan azzalumin har na tafi ba tare da ya dakatar da ni ba, Umma?
Fauziya, ke dai ki amsa min kawai za ki tafi. Ni kuma na san duk hanyar da zan in taimaka miki ki tafi.
Zan je, Umma. Wallahi Umma, ko gaba da Sudan ne zan je.
‘Yata, ki daina kuka, ki share hawayenki, lokacin kukanki ya ƙare. Insha Allahu, da izinin Allah. Fauziya, ba da son raina za ki tafi a wannan lokacin ba, amma babu komai. Tafiyarki wannan lokacin shine fiye min alkhairi. Zan taya ki da addu'a. Allah ya kai ki lafiya.
To Umma. Umma, ina so zan biya ta wajen telan karɓi ɗinkina saboda na ga su ma yanzu da wuri suke fitowa, sai na wuce.
Babu komai. Ki biya ki karɓi ɗinkin naki. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Ahmad, na yi kuskure. Na yi nadama. To na biyo son zuciya, gashi yana nema ya kai ni ya baro ni. Yanzu idan Alhaji ya rasa ransa ta sanadin wannan abin, ina zan sa kai?
Ki yi haƙuri Hajiya, kuka ba shi da mahalli a cikin wannan ɓangaren. Addu'a Alhaji yake buƙata. Addu'a za mu ci gaba da yi in Allah yadda Allah zai tashi kafaɗinsa.
Haka ne Ahmad, amma na kasance ina mai fargaba na irin halin da Alhaji yake ciki na tsanani, kuma da irin mafarke-mafarken da nake yi a game da Alhaji. Ka duba ka gani, kuma kullum jikin nasa ƙaruwa yake yi maimakon sauƙi. Ina zan sa kai?
Ki yi haƙuri Hajiya, dukkan mummunan mafarki daga shaiɗan ne, kyakkyawa kuma daga Allah ne. Kuma cuta ba mutuwa ba ce, ki ƙaddara Alhaji zai samu lafiya.
Momi, waya na ga daɗi na ya rufe min account dina. Tashi ki ɗauko min nashi takardun sai in je in cire kuɗin da zan cire da nashi kawai tunda ya rufe nawa.
An ƙi a ɗauko maka.
A?
Ɓace min da gani. Ka fita daga nan na ce maka.
Ya zan fita ni da kuɗin mahaifina? Ina gaya mai da Allah ki je ki ɗauko, da Allah ki bani. Ya za ki ce in fita ma?
Na ce to an ƙi a ɗauko ma, mutumin banza, mutumin wofi.
Ni da kuɗin mahaifina kin ki ɗauko?
Kuɗin mahaifin naka.
To ba zan fita ba ni sai an ban. A haka kawai. Ta.
Abin duk da za ka sai ka je ka yi.
A to ko zan yi shi, wallahi zan yi shi ko a ban ko ni. Ni fa zan iya kisa akan kuɗin nan. A haka kawai. Ta. Hello? Tsaya. Ka tabbatar ita ce magana nan da kake faɗa? To yanzu ka gaya wa kowa su haɗu a inda muka saba haɗuwa. Yanzu nan zan fito mu tafi. Eh. Na dawo gare ki. Sirikarki ce za ta gudu aka ganta. Kan na je na dawo, ki tabbatar kin tattaro takardun bankin mahaifina kin ajiye min. Idan kuma ba haka ba, wallahi akwai matsala in na dawo.
Tabbatacce. Ai ka gama shiga matsala. Matsala ka gama ganinta, kuma in Allah da ba za ka dawo lafiya ba.
Ya kike masa
Mara mutunci.
Haba Hajiya, ya kike masa wannan munanan kalmomi? Wannan ai bai kamata da ke ba a matsayinsa na mahaifiyarsa.
Ba Ahmad. Wannan ban kaɗaɗɗen yaron, wannan kalmomin su suka fi dacewa da shi. Wani irin rashin mutunci ne wannan?
Haƙuri dai ya kamata. Addu'a ita ce.
Ay Allah. Ay Allah la. La ilaha illallah. Mere muku dan Allah dan Allah, mere muku. Awa dan Allah dan Allah, mere muku sana. Yayi ba. Awa dan Allah.
Natsu aka ce. Ka natsu mana.
Jama'a.
An ce ka natsu ko?
Ina ka kai ta?
Wa?
Ita yarinyar da ka ɗauko.
Wallahi shagon wani ɗinki na kai ta. Wallahi Allah ba inda na kai ta, shagon ɗinki na kai ta wallahi Allah. Malam, kaga wallahi suna ta duka na dan Allah dan Allah.
Me muku ke dukan?
Yawa dan Allah dan annabi ka taimaka min dan Allah. Ilaha illallah.
Yanzu zai yi bayani.
La ilaha illallah.
Ku sa shi a ciki, ya ba ya gaya muku inda take ba?
Ya gaya mana.
Ku sa shi a keke napep ɗin mu.
Shiga mu je. A'a, bari a ɗauko mota, bari a ɗauko.
A nan za mu je. Shiga mu je.
Ka yi mamakin gani na ko?
Eh to bai kamata ne mamakin ganin ki ba, tunda ban san dalilin da yasa kika zo a daidai wannan lokacin.
Haka ne kan ai dama yau ne alƙawarin mu, amma ba yanzu ba, dama ka ce min da rana ko da yamma.
Yau muka yi da ke zaki zo amma ba yanzu ba, da yamma.
Wata tafiya ta mai muhimmanci ta kawo ni, zan yi tafiya shi yasa na ce bari na zo na karɓa. Yanzu dai ka gama?
Yanzu saboda Allah ke da muke da ke da yamma kuma ki ce zaki zo ki karɓi ɗinki yanzu. Yanzu dai kin ga an gama ɗaya ɗaya ne ba a gama ba.
Alhamdulillah. So kawai haɗa min shi. Zan tafi da su duka, kaka damu.
A hakan?
Kaka damu, kawai haɗa min su.
To shikenan ba komai.
Kin ga tun muna shaidar juna da ke ran kowa bai ɓaci ba. Ki shige mu tafi gida matata.
Malam lafiya?
Eh lafiya kalau malam, ba ruwanka, ci gaba da aikinka kawai. Yau. Fauziya, shige mu tafi.
Kana bin mata tana zamewa tana baya baya kuma ka ce babu ruwana. Me yake faruwa?
Dakata, wannan faɗa tsakanin mata da miji ne. Ko baka taɓa ganin mata da miji suna faɗa ba? To ba ruwanka.
Amma abin banda abinka. Ai da sai ka bari sai kun je gida ranka daɗe. Sai ku yi abinku a gida ba wanda sai ya ji kanku ba.
To ubana koya min abin da zan yi. Ki shige mu tafi.
Shige mu tafi na ci. Kin taba ganin inda kin isa ki gudu ki bani? Ina, ai baki isa ba wallahi.
Ba ka ji ba? Ga jakarta.
Da jaka ma ta zo? Da lalle yarinyar nan.
Abdallah, ku gudu! Wannan munafiki ne, ku gudu!
Yana da kyau bawa ya fita daga cikin abin da ba ruwansa. Wannan ma hadisi ne. Ba ku ga fitowansa a nan ba, ta ina suka yi? Kai, a ina ka ɗauko yarinyar nan?
A bakin titi wallahi, nan wajen lungun rafi.
Za ka gane gurin?
Sosai zan iya ganewa wallahi zan.
Yana da taurin kai fa.
Au, billahi lazi ban da taurin. Mu je labai, zan kai ka.
Ba mijina ba ne. Bashi da imani, bashi da tausayi. Azzalumi ne.
Na san da haka. Amma me yasa baki kare mutuncinki ba, kin ɗauka darajar ki, kin je kin nemi miji, kin yi aure, kika tsaya kika zama budurwar ɗan daba?
Da alama baka fahimci abin da nake gaya maka. Ba saurayina ba ne. Azzalumi ne, kuma ni ba fasika ba ce. Ta kashe min mijin da nake so na aure. Kuma ya yi barazanar ni ma zai kashe ni in ban aure shi ba. Hakan shine ya sa mahaifiyata ta ce na bar inda nake na koma garin mahaifina. Shine na har na shirya zan bar garin, na tuno da ɗinki na zan je in karɓa, nan ya biyo ni. Kuma hakan ya sa ka zo kake min wani zargi. Ba saurayina ba ne.
To yanzu na fahimce ki. Yanzu na fahimce ki. Ki daina kuka. Amma shi wannan waye shi?
Sunansa Najib, ɗan baba.
Ɗan gidan tsohon kwamishinan ilimi?
Eh.
Shikenan, ba komai. Allah ya fi shi. Sunana Abdallah.
Sunana Fauziya.
To amma daga nan ina za ki tafi?
Sudan zan tafi. Don a can dangin babana suke. Ina tunanin in har na tafi can na tsira, kuma ko da ya bi ni bana tunanin zai cimma burinsa.
Ta wani filin jirgi za ki tashi ko kuma ta mota za ki tafi?
Mota zan hau na je Abuja, daga can sai na tashi.
To gaskiya ba za ki tafi ba. Domin yanzu na san yana nan ya baza ido yana neman ya gama. Kuma ba za mu yi gaggawa sanar da hukumar 'yan sanda ba saboda mahaifiyarki. Amma ki dan bani lokacin dan zauna mu yi tunani tukunna mu ga me abin da ya kamata a yi.
Hajiya, kwantar da hankalinki. Alhaji zai samu lafiya, insha Allah.
Haba likita, ta yaya hankali na zai kwanta? Ta ya za in samu kwanciyar hankali mijina bai samu lafiya ba? Wai ma a wani hali yake ne ka gaya min likita? Yana ma da rai ko babu? Tunda muka kashi baya motsi.
Alhaji yana nan da ransa, bai rasu ba. Sai dai ke ce nake fargaban inda yake tada hankalinkin nan, nake gudun kai ke ma ya kamu da irin rashin lafiyarsa.
Likita, ni ban damu da kaina ba. Damuwa Alhaji ita tafi damuna. Yau ka duba ka gani wajen wuni nawa kenan yadda muka kawo shi haka ike kullum yau ijiya. Haba. Kai, kai, kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, ina ganin kina ganin irin ƙoƙarin da muke domin mu ceto rayuwar mijinki. Allah zai samu lafiya. Ki fa tuna fa, cuta ita ke shiga farar ɗaya, amma lafiya sai a hankali ake samunta.
Haka ne likita. Hajiya, maganar likita gaskiya ne. Hajiya, ki kwantar da hankalinki, ki sassauta zuciyarki akan Rashin lafiyar nan ta Alhaji. Alhaji addu'a yake buƙata, Haji. Ita ce mafita kurum.
Ke ba zan je na duba, ina da wasu patient a ciki. Ai haƙuri, Hajiya.
Addu'a kawai ita ce, Hajiya.
Ahmad, yau wajen wuni nawa? Amma yau ijiya.
Alhaji, jiki ya yi sauƙi har gashi ka samu damar fitowa reception.
Alhamdulillah. Ina Saratu take?
Ina ga ta je gida ne ta kawo maka abinci.
Idan ta zo, ka ce ina neman ta.
To.
Ko da na koma ciki, bacci ya ɗauke ni.
To.
Ka gaya mata. Mayar da ni ciki.
To, insha Allah.
Kai, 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 kai. Najib.
Eh?
Ya aka yi ka shigo masa ɗaki?
Eh?
Kuma ma ta yaya aka yi ka samu kullun ɗakin nan?
To ina ruwan biri da gada? Dan na shigo ɗakin mahaifina na ɗibi kuɗinsa sai ki zo kina min wasu tambayoyi?
Ajewa kai? Za ka zo ka ɗauka?
To dan na ɗibi kuɗin mahaifina, kuɗin mahaifin wani na ɗiba?
Babban magana. Wato dai a taƙaice Najib, zagi na kake nema ka yi.
A to in hakan kika ɗauka ma kawai hakan ne, dan na san fa ni fa kin ga tsaya da Allah, ni fa ba fa halitta ta kika yi ba. Dan kin haife ni baki halicce ni ba. A haka kawai zaki zo mutum ya ɗibi kuɗin mahaifinsa ki zo ki.
Gaskiya ne da masu magana suka ce tsintacciyar mage ba ta mage.
Me kika ce? Tsintacciyar mage fa kika ce?
Abin da ka ji haka na faɗa, tsintacciyar mage haƙiƙa ba ta mage.
To ina sauraron ki, akwai mai bakin magana.
Yanzu nan kuwa zan fahimtar da kai, saboda yanzu yanzu nan nake shirin in buɗe maka furarka kuda ya faɗa. Likita, me yasa kuka yi sakaci abin da na haifa ya mutu?
Ina so ki sani, wayo ko dabararmu ba zai hana ‘yarki amsa kiran mahaliccinta ba. Saboda haka, ina miki nasiha da ki rungumi ƙaddara, ki yi addu'a Allah ya baki mafi alkhairi.
Ta hanyar ɗan ƴan uwansa likita, musamman ma mahaifiyarsa wacce ta hura wuta akan cewa sai ya sake ni. A duniya ba abin da take so ta gani irin ta ga jika kuma da ɓangaren mijina. Gashi yanzu na haifi ya kuma an ce ta mutu, ina zan sa kaina?
Saurarin baiwar Allah, ta yaya mutuwar abin da kika haifa a yau zai sa ki rasa mijinki?
Dama cikin da na samu ne yasa hankalinta ya kwanta. Yanzu kuma na tabbatar babu abin nan da na haifa. Sawa za ta yi sake ni. Gashi ban san inda zan nufa ba. Kamar yadda na rasa iyayena, haka 'yan uwana gabaki ɗaya sun mutu sakamakon karyewar gadar garinmu.
Ke 'yar asalin wani gari ce?
Ni 'yar Jimeta ce. Sakamakon rasa dangina, na dawo nan garin, na zauna a wajen wata 'yar garinmu. A nan muka haɗu da Alhaji, muka yi aure da shi.
Allah ya ji kansu.
Gashi ita ma mata yanzu ta rasu. Kaga kenan ya zama ban san inda zan dosa ba.
Ba na buƙatar ko sisi daga gare ki. Zan taimaka miki. Ɗauko miki jaririn da wata ta haifa ta rasu ta bar shi. Da ita kuma ba san danginta ba ita ba. Domin ɗazun wasu matasa suka ganta tana naƙuda a gefen hanya. Sai suka taimaka suka ɗauko ta suka kawo ta nan. Ga shi ta haihu sannan rai ya halinsa. Kuma ba san uwanta ba. Amma fa kada ki saki wani ya ji.
Na gode likita. Insha Allah babu wanda zai ji. Har abada maganar da wani ba zai taɓa jin ta ba. Na maka alƙawari. Ai taimako na kan likita.
Shi ke. Ina zuwa.
Ta wannan hanyar ka zo gare ni. To don haka ban yi mamaki ba don ka aikata haka a gare ni, haƙiƙa ba mu ne mahaifanka ba.
Kin taɓa gaya wa Abba wannan magana?
Bai san wannan zancen ba. A duk faɗin duniya ba wanda ya san wannan maganar daga Allah sai ni. Kai ma don ka aikata mana hali ne irin na tsintattun mutane, shi yasa ma har ne maka wannan bayanin don ka san waye kai.
Abin da nake so in gaya miki, idan kika kuskura bayan ni wani ya ji ni ba ɗan gidan nan ba ne, to ki fara lissafa kanki a cikin matattu, don wallahi sai na kashe ki.
La ilaha illallah. Najib, halaccin da za ka yi min kenan?
Idan ke 'yar halakci, ki aikata abin da na hana ki ki gani.
Najib, bindiga?
Ki ga aiki da cikawa. Bace min daga gani.
Dole ne.
Ko za ki rama ni? Abin da na zo yi na riga na yi. Nonsense. Kuɗi.
To Shamsiya?
Na'am, ka dawo?
Eh. Ina antin?
Ina ciki, ina zaton tana sallah.
A eh, lokaci fa yayi ko? Ƙwarai da gaske.
Abdallah, wai ni shin me yasa ka damu ka taimake ni? Ko meye dalilin da kake ɗaukan taimakon da kake mini da muhimmanci?
Ai daman haka halayyan Abdul yake. Saboda tun yana ƙarami nake hana shi har ma yake shiga abin da ma bai shafe shi ba. Saboda sabar taimakon jama'a da yake. Sai na gama ya kamata in raka shi da addu'a. Shi ya fi ala.
Anti, ina matuƙar fargaban mutanen da suke bibiya na da sharri, saboda na san kalan sharrinsu ba a nan ya tsaya ba. Ina gudun kada sharrin da suke bibiya na da shi ya shafe ki da Abdallah.
Ayin Allah ya yarda, maganan maƙiya da waye da waye da ke magana. A ta Allah ba ta mutum ba. Duk wanda yake aikata alheri bai tare da shari. Kuma ki tuna ki sani, duk wanda kawai alheri addu'a yake maka. In ka san bakin wani baka san na wani ba. Saboda haka ni dai wannan bana fargaba tattare da Abdullah. Sai dai kawai mu tashi da addu'a. Duk shirin da ya shiga gabansa da izinin Allah za ki ga ya kauce. Kawai dai ni yanzu abin da nake so da ka Abdullah, kai ƙoƙari ka kai ta tasha. Kaji? Ke kuma ki gaida gida. Allah ya tsare.
Na gode.
Gaskiya ne. Kuma ke ma abin da nake so da ke, ki cire tsoro a cikin zuciyarki. Ki daina jin tsoron komai a rayuwarki. Kuma wani abu guda ɗaya da nake so ki riƙe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin fi ƙarfin kowa. Bari in je in shirya, in yi so sai a zo sai a raka ki.
Ya aka yi ya kawo mana ɗan wani cikinmu zai salwantar da rayuwarmu?
Kai haƙuri Alhaji. Ban san abin da zai biyo baya ba kenan. Wallahi ban yi haka don in cutar da kai ba. Sai don in faranta maka rai. Sai don kuma samun damar ci gaba da zama tare da kai. Ina nufin ci gaba da zamantakewar aurenmu. Abin da ya sa na aikata wannan abin kenan. Kai haƙuri Alhaji, ka gafarce ni. Kai haƙuri.
Na fahimce ki Saratu, amma har yanzu muna da sauran dama. Amma za mu ɗauki babban mataki akan Najib.
Gabana sai faɗuwa yake yi. Dan na san zai aikata dukkan abin da ya faɗa idan har ya san na sanar da kai wannan magana. Yaron ya nuna min rashin imaninsa ƙiri-ƙiri.
Ba zai iya yin komai ba, ki kwantar da hankalinki Saratu. Ba zai iya komai ba. Ina Ahmad yake?
Ahmad yana waje.
Kira min shi su zo da likita.
Anas, ka ji dai aikin da nake so kai mu, kuma ba na so a samu matsala.
Na ji kuma na fahimta. Amma ni abin da ban gane ba shine ko dai yarinyar nan ko da ita za a yi ne.
Me kuma ya kawo wannan magana?
A'a. Ni kawai na faɗa ne, na ga dai kawai an kun dace ne da juna.
Shikenan sai kana buƙatar wani abu a wajen mutum zaka taimake shi? Ha? Ana zo ko takarar ɗan sa ido zaka zama ne?
Kwata-kwata ban ga amfanin zamana tare da ku ba, saboda kun kasa biya wa zuciyata buƙatar da take so. Don haka zai wahala in sake zama tare da ku.
Sorry oga. Duk yadda za a yi mun yi iya yadda duk yadda za a yi mun yi ƙoƙari, amma mun kasa samun inda.
Wannan magana ai abin kunya ce. Kar ku manta a garin nan aka haife ku. Akwai wani mahalukin da zai ɓace muku ne? Don haka ni daga yau na riga na gama yanke shawara. Kowa ya kama hanyarsa, ba ni ba ku. Bai kamata ku dinga ikirarin cewa a garin nan aka haife ku ba, in dai akwai wata yarinya da za ta ɓace ba ku ganta ba. Saboda haka ni ina ganin kawai daga yau kowa ya kama gabansa, tunda kun kasa biya min buƙatar da zuciya ta take so. Kai kuma da me ka zo?
Oga, da kyakkyawan labari na zo gurin nan. Na gano gidan sigayen da isa ce magin biyarka, don haka yanzu ya kamata mu afka musu.
Kwarai labarin ka yana da daɗi. Amma na san shi ba mahaukaci ba ne da zai ɗauke ta ya kai ta gidansu. Dan ya san a kowane irin lokaci zan iya afka mishi.
Ba mu da buƙatar ganin su kenan.
Muna da buƙatar zuwa gidansu. Ina so gobe mu shirya. Za mu je gidansu, kuma duk wanda muka tarar a gidan za mu yi awon gaba da shi. Na tabbatar kan mu je gidansu labarin zuwan mu zai kai masa. Kaga daga nan da kansa zai nemi mu.
Kamar mu nawa za mu darin?
Gaba ɗayan mu za mu je. Kuma za mu je a shirye ne don ba mu san me za mu tarar a gidan ba. Yi sauri ka je ka yi YouTube. Kai, a mu je. Malam, wai ka ɗaga kafa mu tafi mana. Ya za a ce mai babur ya fi ka tafiya?
Wallahi oga, tayoyin motar nan fa ka san ba su da kyau fa.
Get out. Ina ruwana da wani time in za ka ɗaga kafa ka ɗaga kafa mu tafi da Allah. So kake sai sun gudu.
Mutanen nan fa mu suke bi.
Tun ɗazu sai bin mu suke, kuma kin ga a mota suke. Bai kamata mu dinga tafiya a haka.
To ya Abdul, yanzu ya zamu?
Su waye ne?
Abdul, ni ban ma gansu ba, kai ne ka gansu.
Da wacce ka zo?
Zuwa ne in taimake ka, domin ni ma ka taimake ni, ka raba ni da muguwar halayya. Tun lokacin da kai min gargaɗi, ka gaya min cewa kan na ƙarewa wata yarinya fyaɗe, daga lokacin ban ƙara aikatawa ba. Wannan shi yasa mutane suka yarda da ni kuma suka fara ƙaunata. Don haka ni ma na ga ya kamata in taimake ka lokacin da kake neman taimako.
Ya aka ka san na buƙatar taimako? Kuma waye ya baka labarin ta wannan hanyar zan biyo?
Na je gida neman ka, shine ƙaninka Anas ai ya gaya min halin da kake ciki. Shine sai na yi tunanin cewa in biyo ta nan wajen, saboda na san cewa zan iya haɗuwa da kai. Wace irin taimako kake so a gare ni in taimaka maka?
Fauziya, fata na kawai ki bar garin nan. Amma ina ganin abin da zai fi yiwuwa shine mu je ki hau jirgin ƙasa ki tafi maimakon ki bi mota. Malam, in dai har da gaske kake yi kana so zaka taimake ni, to da Allah ina so ka taimaka ka kai mu railway a motarka.
An gama, zo mu tafi.
To me ya faru ma?
To na ga ta ki tashi ne.
Akwai fa yiwuwar sai mun yi hanzari saboda kar mu je mu rasa tiket ko a ce sai mun jira wani jirgi.
To dala ku dan yaƙuri dan Allah, mota ce kaga ta ki tashi wallahi. Amma dai ina zuwa da. Kaga bari in duba Magani ko batir ɗin ne dan goce.
Duba.
An gaya ma dukan da kai mun a banza ne? Ai su nake wa aiki, ina sane ƙaramin arne.
Idan har baki amince da buƙatata ba, zan sace mahaifiyarki, sannan kuma zan sace mahaifiyar Abdallah idan har baki amince da buƙatata ba.
Sai dai ka mun duk abin da za ka mun. Zan taɓa amincewa da buƙatar ka ba.
Na san wannan ba magana ki bace, maganar ɗan iskan yaron nan ne Abdallah. Amma ni na san abin da zan yi. Ba ni bindigan nan. Tunda na yi na yi da ke ki so ni kinki. Kun san dai a duniya na so wannan baiwar Allah. To yau Allah ya kawo lokacin da zan harbe ta kawai in haƙura.
Ɗana ne, ni na kashe shi. Ku bar wurin nan ko kuma in tura ku wajen da na tura shi.